وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 3 ga watan 8, watan Sha'ban. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444.
Alƙibla ya kurkuta abubuwa. Idan ka musulunta, abin da za ka yi, ko kana aikata wani aiki ba mai kyau ba, to irin abin da ka yi a can, to ka zo ka kwafi shi da addini. Haka na suna take.
Wannan ya yi daidai da wannan wanda ya musulunta kwanaki na wancan garin ya musulunta kwanaki. To ya ta neman irin wannan, yana so a bashi ya magana haka, yana so dinga hawa abun da ya Ba a bashi dama ya magana ba, sai ya ridda ya koma.
Ai ba a bashi da wani magana. Sai Kafirci da ma kafiri ba musulmi ne.
Ya koma. Da kana an samu wanda suka zo umara, ya je umara.
Ba wani maganan umra, ba umra, ba umra, ba kaza.
Amma daga baya ya zo karɓi.
Ka musulunta ke to ga musulunci ka ba shi ne. Duk mutumin da ya zai musulunta, ya zai musulunta, kar ku ɗora shi a kan mimbar. In ku kuna da hankali, mabiyan ku wasu kai ba kai ake ji ba, ba malam ake ji ba, ba sauran abin da ake ji ba, mabiya. Ai ba yadda za a yaushe ma za a baka fiska ka zo kai ba za ka bayani. Yi min bayani. Ni ne zan ga bayanin da ya dace je ce zai yi kawai. Ne ko ni bayani za ka yi kawai abin da ke maka ne kai. An yi shirku wani na ce to ya zan zo yi bayanin jama'a ce a dai ka bayani. Ina ne garin mu ka ce to ka je ka kafa. Me kake so a baka a can, amma ba kuɗi ba, ban da su. Da da'awa ne, in kuɗi da za a bayar ba kai za a ba. Ko kuɗi za a bayar a yi da'awa, ba wanda ya musulunta za a ba kuɗi da'awa. Ya zama ba mai kuɗi mutum musulunta ba shi kuɗi da'awa. Ka nemi masu da'awa ka ga wake da'awarsa ke da rai ka yi wuri ka ba shi. Wane ne ke da rai al'umma na amfana a ƙarƙashinsa, ka je ka same shi ne kake nema, ko ka ga abin da yake da kake ga kaza, na ji kana ta neman kaza ga shi. Na ga kana kaza ma ɗaliban ka a ƙasa suke gaba, to bari in maka kaza. Na ga ɗan filin ku ya cika, to kuna cika mana kan hanya. Eh, ke to gidan da ke kan saye shi, ku shiga ciki, to wannan shi ne ke. Amma ka musulunta zama da duk mu ba mu ma ba kuɗi ake ba mu ba. Shi addinin musulunci shi yadda shi zaka ba shi zai ce da a musulunta ya yi ne kenan. Wannan mu'amala ma'amakalin da kake za mu yi ta tsakani. Amma ba ka zo ba ka musulunta yau kuma ka san malam. Hakika. Ai ba a yadda za a ce ni tun da yake an ce in yi bayani, to tun da ba a yi ya ce in yi bayani ba, to na rama kuma idan ita sau kana yi da ba kai musu can kake wata cutar ka haɗa da ka haɗa cutar ba ta fita ba sosai, ba ka samu damar bayar da ita ba, kake so ka koma sau kana yi. Allah ake wa addini. Mu in ka musulunta sai dai mu karanta da ga addini, ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake, kuma muna nan muna saka a fage, muna kallon me kake. Daga nan za mu iya saka kan kaza, za mu iya saka kan kaza, har mu ne za mu gamsu babu shakka musulunci kake. Amma ina, ai babu ke a bani kuɗi ni zan je in musulunta da zuciya ba. Musulunci ba na kuɗi ne ba, ba kuɗi muke ba da ba, bakin ka na tare da kai, ilimin ka na tare da kai, yi amfani da shi. Shi kenan mu ne kuma za mu dace da kai. Amma ina, yanzu ba ka gani ba wane ne washi ne musulunta. Shi ya kashe Hamza. Amma da ya kira shi, wai kai ya aka yi ka kashe Hamza? Sai ce kaji, kaji, tsada aka yi da ni, aka bani kaza, aka bani kaza, na je na yi kaza, ga hanyar da na bi, ga usulubin da na bi, har na je kan shi, ina kallon shi ma da ina kallon shi kamar wata giwa, na yi kaza, na raƙe, na raƙe, na kashe shi. Annabi ya kalle shi kawai sai ya ce masa, to da Allah kada in sake ganin ka daga yau, ban san ka sani a cikin ido ka. Yace an gama. Har annabi mutu bai san gani, annabi bai sake ganin sa. Duk inda yake yana bayan annabi, tun da don kada ya musu. Da sai jawo wani tun da yake haka ne shi ke nan baya na ma bari. Na mutum da su. Yana nan yana koyi ya ɗauki mashin sai ya kalle shi, in Allah ya yarda sai faɗa ya taso. Sai ce yadda na kashe fiyayyen halitta sai na kashe fiyayyen ɗan mahaifi.
Da wanda ya dawon annabtaka Musailama. Sun yi samun sa da annabi, sun yi menene da annabi, ya ko Allah ya ba shi yadda ya ɗin ya ce ba. To wannan shi ne. Amma ka zo ka zo ka mana kira hatta ya ma za a yi ka musulunta ce ka zo ka karantar da mu. Mu mai amfani mu. Ai na yi karatun addini ba kai karatun addini ba sai ka zo ka zauna a gaba na masu karanta addini. Ba rana ɗaya ba, ba rana biyu ba. In ga mu'amalarka, in ga yadda kake tafiya, mu sau nawa za ka wasu na tambaya, za ka in yi musu ta yana tambaya to ka shi. To koyi wani kwanaki ce mun fasto ya musu wani zai dace min. Allah sai ya kama shi, ni kuma yake mai muna zaune a cikin mutane sai ke yi da ka. Na ce na, ina cin ka babban malam. Ya ce, me isa ko idan mutum ya musulunta bai sa irin kaya irin naku ba, ba za ku yarda da shi ba. Kuma me isa ba ku yarda da shi in bai saka ba. Na ce wannan ne kayan mai ce hula da riga. Sai na ce ga kani a can. Ko ɗana shi ma ya zo daga cikin mutane rigarsa ya ce irin rigar nan ta gayu ce. In ya san ku ya koma sana baya. Sannan ga ya gyara gashinsa ba hula. Sai na ce irin wancan ga ɗana can. Sai ya kalle shi sai ya shafa kai. Ka ce muna kora gidansu ba za mu yadda mutum ba ga ɗana can ka kalle shi. Ba ku yi tallake ka ba. Ya zauna, ina ga ya zo nan ya wani lokaci a huduwa zai ɗaga ya dinga tambaya. Shi da zauna kallon shi. Shi da Allah ba wannan sai muna kallon shi. Duk da yanzu irin biyu ya ɗan mara sai ta zai ba. Daga nan sai bai bayan ta asibiti. Sallar juma'a da zai ce. Duk sallah a kai shi da mutum ya da zauna kallon shi. To irin wannan za mu je masa zai jawabi. Inda haka ba zai riga shi ka da shi baka riga ba da ba ta riga ne. Ya je ya karanta da boko ya karanta wallan a bakwai ne ya karanta nan ya karanta kayan na ɗaya ya zo ya je wani aya ya yi ne da shi ke mutum ne ilimi ne ko shi kowa waye ne. Ko malamin addini ba ma karɓar maganarsa sai mun san daga garin da yake da tarihinsa da rayuwarsa gaba ɗaya. Ba ma karɓar maganar. A gurguje ne kai karama kawai abin da ake so a nan idan ka musulunta to ka ka abu da kai. Duk inda ka san ka haɗa shari to ka je ka warware ka ga ya daidai. Duk dukiyar da ka san ka kashe akan gina sharri to ka ɗebi irin wannan kuɗin ko ninki aƙalla irin su ka je ka kashe don su wanke maka wannan abin da kai. Sai mu san ka musulunta. Da gaske kake amma haka da baki ko kuma mutum ne. Ba magana ka muke duba ba idan kai magana ka gama muna kallon ka ina za ka bayyana. In ba ta bayyana ba to ƙarya ne. Kusa da kai ba. Ga shi dai kirma ya alƙawari a gaban. Sannan ya ce to shi bai yi biyo shi. Lokacin nan an yi wannan alƙawari wa shahidatu sahatul waƙa. Allah ya kawo ranar fada da yake ta hakuna gabayan annabi ne ba. Ainihin ya je mayaƙi a matsayin mayaƙi fi sabilillah. Sai da kana yau da ina faɗa ranar faɗan barko da ya zo. Kai, Ikrama da ya ga faɗa ya yi faɗa. Dakaru na kan dawaki wuri ya hawa sai ya sauka masa. Bisa ke dokin. Aka shiga ana ba ta kashi da shi. Ana ba ta kashi da shi har aka kwantar da masa. Ya mutu shahidan. Fakwata da rahimahullah. Nan aka same shi tun da ya yi alkawarin duk ɓannan da ya siya gidansa an same shi yana da raunuka wajen 70 a jikinsa. Raunin suka da mashi, raunin sa duka da sanda, raunin harbi da kibiya, radiyallahu anhu wa arda. Ya yi alkawarin ainihin ya cika. Sannan kuma wani ikon Allah shi Masu tarihi da suka ƙirga raunukan jikinsa ko shi da aka rauni, wane ne? Yanzu duk abin da za ka yi ba farko ne. Mu a irin kayan mu ba tarihi ba komai. Bayan Allah sun yi abubuwa da yawa, ƙarshen da sai da daga ƙasar waje ake ba da tarihi ma. Yanzu ba ka abubuwa wanda zai baka labarin Sardauna ya gudanar da musulunci sai dai ka Saudiya. Rubuce-rubuce na daɗin nan ba Saudiya yau ba. Sardauna shahidu ne suke ce masa. Shahidu na shahidul Islam fi Najeriya Sardauna. Sun kira Sokoton da kyau. Ya yi aiki sun ƙirga sun yi kaza, a ce a sassari mutum a zo da gawa a duba gawa. Wannan dukan sarka ne, wannan saran dari ne, wannan saran takobi ne, ya kun shi da tsawo. Wannan harbin kibiya ne, ya gan shi da ƙarfi amma shi wannan dukan kaza ne, wannan dukan kaza ne, aka shirya aka ƙirga aka samu 70 da kafin a binne shi. Saboda mun ji abin da aka yi. Allah ya kawo masu tsare irin wannan. Ai kaga duk wanda zai taso daga gaba zai ce ba ya ni ma ina son gaba irin Ikrama. Ina son gaba irin Ikrama. Da saboda haka nan mutum ya faɗi ya cika, amma ya faɗi ya saba. A mutum da haka nan ire-iren sa ne Allah ya sauka da irin wannan aya, ainihin da min al-mu'minina rijal wanda al-ibratu bi umuri al-alfaz la bi khusus al-asbab. Ba magana wanda za ka ce saboda wannan ya sauka da ita kan wani akan wani. Duk masu bijinta irin wannan, masu alƙawari su cika, suna daga cikin ainihin irin waɗannan wanda suke shiga ƙarƙashin wannan aya. Allah ta'ala ka taimake mu wajen faɗa da cikawa. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، يمن على من يشاء بهدايته للإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، يمهل الله ولا يهمل، ويري الناس من آياته وعجائب قدرته ما تشهد به قلوب المؤمنين، ويغفل عنه المستكبرون، وتحيط القوارع والنذر بالناس أجمعين. وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. وتتوالى الفتن وتعصف بالناس عواصف المحن، والقلة القليلة منهم هي التي تتذكر وتستغفر. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يتذكرون. ومن ذا الذي لا يقع في المعصية؟ ومن منا لا يقترف الخطيئة؟ هذا الحبيب المصطفى يقسم ويقول: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر لهم. لكن الإيمان والتقوى يذكر صاحبه بعظمة من عصى ويرعى ويستغفر ولا يصر على الخطأ والمنكر. الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أما الجهل والطغيان فيسهل على صاحبه المعصية ويهون أمر الله عنده، فلا يزال عن الحق معرضا وللشر والباطل واردا حتى يهلك غير معصوف عليه، فما بكت عليهم السماء والأرض. معاشر المسلمين، تأملوا أحوالكم مع خالقكم وفتشوا عن أنفسكم ففرق بين ما يقترف المعصية وهو لها كاره، وهو من ربه خائف مشفق، ينظر إلى ذنوبه كأصل جبل يخاف أن يقع فيه. وبين من يمارس الذنب إثر الذنب ولا يتمعر وجهه خشية لله، بل يرى ذنوبه أشبه بذنوب وقع بذنب بذباب وقع على أنفه فقال بيده يحشه هكذا. وهكذا يتفاوت الناس في أحوالهم حين مقارفة المعاصي. وفرق بين من يراها كالجبال وآخرون يرونها كالذباب. وتأمل هذا النص وصنف نفسك حيث هي. فقد روى البيهقي في شعب الإيمان عن ابن سماك أنه قال: أصبحت الخليقة على ثلاثة أصناف، أو على ثلاثة أصناف. صنف من الذنب تائب وموطن لنفسه على هجران ذنبه، لا يريد الرجوع إلى شيء من سيئاته، هذا هو المبرر. وصنف يذنب ثم يندم ويذنب ويحزن ويذنب ويبكي، هذا يرجى له ويخاف عليه. وصنف يذنب ولا يندم ولا يحزن ويذنب ولا يبكي، فهذا الكائن الحائل عن طريق الجنة إلى النار. A taƙaice, abu da ya gabata bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya daɗa wa annabi daraja da mabiyansa gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmai, Allah fa ta'ala na ganin abin da muke aikatawa. Allah kan jinkirta amma bai ƙyale ba. Waɗanda za su yi ta sabo sai jinkirta musu, amma ba bai ƙyale ba. A kwana a tashi wata ran zai taso. Wa yuri nasa, yana nuna wa mutane min ayati, mu'jizozinsa a halitta, mu'jizozinsa, ayoyinsa ta karatu, wa ajaiba qudratihi, da abubuwan ban mamaki ikonsa, ma tashhadu bihi qulubul mu'minin. Wa yakfalu anhu almustakbiruna, masu girman kai suka ɗauke kansu daga duk wata tunatarwa. Wa tuhitul qawari'u, azabobi fitintinu su kewaye su, wan nuzur bin nasi ajma'in. Wa ma tughni al-ayat, a waye gari da ayoyin nan da masu gargaɗin nan ba su amfanar da komai an qaumin la yu'minun. Wa tatawala al-fitan, fitintinu kamar duwa, fitinan yau daban, ta gobe daban, ta shekaran jiya ma daban, fitinan cikin birni daban, fitintinun ƙauye daban, fitintinun shugabanni iri-iri, fitintinun rayuwa daban-daban. Wayannan fitintunu duka maɓuɓɓugan su Allah aka taɓa. Hawa ne daga rai ne al'amara, inda za a koma ga Allah a magance ran nan komai da ya fita, kuma ba za a samu fita ba sai an koma ga Allah. Duk wani wuri inda za a toshe zai barke. Duk kullin da za a kulla zai sutale. Kulli ɗaya ne bai sutalewa, a koma ga Allah. Da tawalar fitar. Wa ta'siru bin nasi awasiful ambaliyan, ainihin iska, guguwa na bugawa mai karya itatuwa. Wal qillatul qalila minhum, yan kaɗan ne masu tunawa ta tazakkar wa tastaghfir. Ana ganin wannan bala'in a kawo jami'ai za su yi magani, wannan masifar wanda zai zo yi magani, wanda zai ya kasa, a ɗan kowace ma ya kasa. Ku koma ga Allah. La manja min Allah wallahi illa ilayhi. Kullum za ka fitinar gobe sai ta fita yau, ta baɗi sai ta fi gaba, ci gaba abin yake. Amma yan kaɗan ne suke gana in an ce a koma ga Allah, wai wani waye su a koma mu a karanta a yi menene me ake ce masa, ai saukan Qur'ani. An saukan Qur'ani ba ku aiki da Qur'ani sai Allah ya kawo wasifa. Kuma jangolo masifa.
Tunda oh, masifa za ta same ku karanta Qur'ani, ashe abu na ku ya shige. Kun san Allah, kun san Qur'ani, magana Allah yake, shi ne ba za ku yi aiki da shi ba sai dai ku karanta shi a ba ku wanda ke nema. Qur'ani ba bara ba ne ba, ba littafin bara ne. Littafi ne na aiki. Ku yi aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani, sai Allah ya tafiya muku da abin da yake ba ku tsoro. Sai Allah ya kawar muku da abin da ya jarabe. Komawa ga Allah. Duk fitina da ake ba a gane wannan abun da ba ke jawo ne, wannan abu wanke, wannan abu mene ne, duk ba ɗaya a cikin barin Allah ko kai. Awala yarawna, wai mutane ba su duba annahum yuftanuna fi kulli am. Ana jarabta su a duk shekara. Ana jarabta su a kowace gwamnati in ta wancan gwamnati ta zo da wannan gwamnati ta zo da kaza, to ta gobe ko ba su abu da su shi. Masifa kan masifa ba za a ce ba sai an koma ga Allah. Fi kulli amin marra aw marratayn ma. Thumma la yatubuna, sai ga mutane ba sa sai ko ga jikin su wala hum yadhakkarun. Wa man dhal ladhi la yaqa'u fi ma'siyah, ai ba wanda baya sabo, taurin kai ne ba a so. Wa man minna la yaqtarifu khati'a, waye baya kuskure? Duk muna yi. هذا الحبيب المصطفى يا النبي يقسم rantsuwa yake da Allah yana cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa, law lam tudnibu la dhahaba Allah bikum. Inda ba kwa laifi da Allah ta tuni da an kwashe. Allah yana da suna al-Ghafur, kun ba masu sabo Allah ya gafara. Tun da ina da siffa al-Ghafur za a samu masu sabo. Tun da yana da siffa al-Halim, to dole ne a samu masu jara'a wanda zai haƙuri a kansu. Amma abin da ba a so dogewa, at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Wa la ja'a bi qaumin yudhnibuna, da an zo da mutane na kirki suka yi laifi, fa yastaghfiru fa yaghfir lahum. Allah sai gafarta musu. Lakin al-imana wa tuqa, imani da tsoron Allah ya tsoro sahibu, ya nuna wa mai shi mai laifi kenan bi azamati man asa, girman wanda ka sabawa. Fa yar'auna, sai ya rinka wa yastaghfiru wala yusirru ala al-khata'i wal munkar, bai ci gaba da kuskurensa da aikata munanan laifukansa. Wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne bayan Allah wanda in sun aikata mummunan sako, fahisha, laifi mai muni, aw zalamu anfusahum, ko suka cutar da kawunansu, zakarullah wastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansa. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dan ba ya yafe zunubi sai Allah. Wa lam yusirru, ba su dogewa ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna annahu dhanbu. Wa amma al-jahl wa tughyan, amma zalunci da shishigi da girman kai, fa yashulu ala sahibi al-ma'asiyah, shi ke sauƙaƙawa mai shi saɓa wa Allah, jihadu da tughyan. Wa yuhawwinu amra Allah, shi ke ƙanƙanta umarnin Allah. Fala yazalu anil haqqi mu'ridan, yana nan yana ɗauke kansa daga gaskiya. Wani sharri wal batil warida, yana aikata sharri da barna wani hatta ya halika ghairu ba'su fil haqqi, halaka ya mutu, ma'ana bai ma ko da ba ko a jikinsa. Irin waɗannan masu aikata sabon Allah babu karewa, su ne ake cewa in suka mutu ainihin kuma bakat alaihi wasu wal. Bayan Allah in suka mutu sama na kuka, ƙasa na kuka. Kana karanta ainihin yayin da za a wuce da wannan mota, saman nan cike take da mala'iku, hanya ɗaya ce ta shiga, cike take da road block, road block nan mala'iku sun datse duk mala'iku da suka zo za a tsaye su. Ya daga ina kuke? Daga wuri kaza. Me ya tare da kwanciyar ran malam kuke? Sai suka bi iko ya mutu. Nan fa kuke ta wuce masa da ayyuka, sai ya zai ba aikinsa sai shi. Allah ka yi masa gafara.
Wuce. Har a je sama ta ɗaya su buga a ce zuwa yi ce wani menene ya kawo ku je mun zo da ran wani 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 shi ne wannan mai yawan azumi, shi ne mai yawan tilawa nan, shi ne mutumin nan mai yawan sadaka, shi ne mutumin nan mai yawan taimako, shi ne mutumin nan mai yawan kaɗaita Allah. Iko Allah ka ji shi sai mu da ƙofa shi. Sama na masa kuka, nan ƙasa inda yake bautar Allah shi ma yana masa kuka. Ya zo kaga ainihin nan ne wurin zama da shi ne. Allah ka biya ki, Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa. In ya zo ya zauna a wurin nan ya yi haka, to sai dai an canza magana ya haka. In an ɗauko magana in ya ɗauki kan magana ya yana yi haka. In an canza magana an ɗauko da wani ya haka. Har a tashi, har a gama in za a kai ƙarfe 4 na zan na ko gyara wata ba baya. Kuma ba na jin abu wanda ya taɓa ganin sai na yi. Kai san taɓa kwacin ganin sa. Ko a masallaci ko a zaune a karatu. Da mai shirya ta taɓa da riga shirya. A gama wannan ya ɗauko wannan, a gama wannan ya ɗauko wannan, ya koma ya zauna hatta ko bayan sa bai rabuwa. In ya zauna yadda kasan ya yi wani training ne da daban ya mutu da kun tambaye shi sai ce wai wanne horo ka samu kake yi wannan zaman? Kowa zai gingiri a wannan shi. Ya zaka ga wurin in kamar yadda annabi ya faɗi yanzu wurin nan na kuka sa. Bayan ina awo ina ɗauka awo yau rabon kamar ne kusa da wurin san wurin shi ke zaune wurin ina ɗauka Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa gafara. Kasance take roƙa masa Allah. Ƙasar ke kukan mutuwan shi. To Allah ya karɓi aikin sa ya zama haka. To haka nan kai ma duk inda ka lalata ɗin nan duk yadda za a yi amma kada ya zama da za ka zo da wuri sai ya tafi da gawa ka so ka tafi sannan ka tatta da mutane sai a fara wani ka wani ka kawo ka zauna da fatan Allah zai sa wannan wuri maka shaida kuma zai na bidiyo wuri sannan kuma yana taya ka yana roƙa maka ran da baka roƙa yana kuka. To shi ne aka ce su ko yancan mutanen banza su rufe bayan zaune ɓarna bayan ɓarna wuraren da suke kwana har inda yake bacci na la'anta shi sai Allah bai tsinewa albarka ko jam'i ba samu kuma gashi za ka kwana kai ko sallar baki da baki ba ba kai ba tunda wurin zai iya sani Allah ko da ranka ɗakin nan tun da ka shiga ciki ba ka taɓa Allah ciki ka mai shi ne kamar kabari. Gidanka yana ma shaida karatu tilawan da kake inda kake zama ɗin nan ka ajiye Qur'ani ka na tintin mai zuwa ko ina duk rintsin duniya da za a yi ka zauna sai ka zauna. In ta ɓaci ta ɓaci ka yi sai ɗaya. In ta samu da yi sai biyu tsaka tsaki. Duk kwana 15 ka sauƙi. Sai ka aka kwana 30. Duk 30 ka sauka. Ka roƙi Allah daga nan ka biyu. Shi ne aka ce idan ka sauka ka jiyo ƙwallon ka kana kaza ko ayar kuɗin ka saboda kana niyyar ci. Da wannan idan mutum ya mutu dama inda za ka fara zuwa kansa ko ɗan uwansa ko Qur'aninsa. A ina ya tsaya a tilawa? Wanda yake bi yana karatu a ina ya tsaya? Wani bai da Qur'ani ba. Wanda kullum sai ya karanta shi. Da ya kamata ka lizanci mafi a'ala. Shi ne kullum. Da lura kuma masallacin tun da baka da Qur'ani ka ba saboda ka taɓa da isa ka riƙo shi din akwai abin da wannan lalura ne. Amma kana zuwa to amma nan da magana ya yi akwai wannan dalili sai dai ba za a yi da Qur'ani. Don ba nan da ne wannan masallaci ne. To ba da ba sai a ce ka zo da wata ƴar alama da za ka samu. Kana tsayawa to ina son da juma'a yau na yi zaɓe 10. Kaga a kwanan juma'a 6 za ka yi sai. Juma'a 6 duk za ka sauka duk kullum in ka zo sai ka ajiye zaɓe 10. Kuma Allah ya saka ne. Duk harafi ɗaya kana da lada 10. Adadin harfin Qur'ani da baki ɗaya kana da goma goma sau adadin harfin Qur'ani. To yau kana da juma'a ka ta shida kenan saukar ka yau ne ka sauka. Ka sake ɗauka a shekara. Sai dai su ma matan In ba na Allah ba, ina kokan ka suke? Ina canjin ka? Kila ka ba tsofaffin kuɗi. In ta zo ta duba ta ga ga tsofaffin yana kuɗi ta la'ane ka. Da wajen shi ka muna cikin yunwa ka kuɗi kaji. Gashi nan ya hana ka. Subhanallah, ba kai sama ba. Amma mata ka ta sosai ka da ke magana ya ka fara. Da Qur'anin ga nan tilawa. Kuma in ka ajiye shi a ɗakin nan za a adana maka shi. In kuma kana da ɗakin ka na daban, to dama ka san babu shi da mara. Ko shara aka zo za a goggoge ma a je ma kayan ka santan da kake neman shi. Kila ba mamaki da dama mutane masu nauyin sallah ko a ɗakin su ba wani wuri da suka ke. Daga wani da ya tashi mutuwa, ya tashi mutuwa ana kan masana masa kuka ya yi dogon suma, ya ce masa wani sai dai ya kuri kila Allah ba zai min azaba ba. Ya yi sauka nawa? 10,000 sha nawa? 12,000 da 18. Ke zo ke neman takwas. Ya ce dai ya sauka kaza, ya ba ma sauka ma kaza kenan da Qur'ani. 10,000. Dubu wani abu. Yau masu dubu a cikin mu ba su fi rage a masallacin nan ba, dai ba na cikin su. Masu dubu, wanda ya sauka dubu a rayuwarsa har ɗan shekara 70. Shekararsa 70 a duniya, amma kila sauka ba ta fi bakwai, ba ta fi 70 ɗin ba. Jerar a ce wanda kana da ita ba ka shakka ka yi sauka ɗin. Sauka a ce kana da shekara 70 sauka sauka, kana da shekara sauka sauka 70. Malam,
Mutum ya ringa rubutawa ke.
ayo ana magana yanzu mutum ƙirga kuɗi ba mushe ma kana ƙirga shi ballantana yare. Ba ka ƙirga shi maka masu rai guda nawa ne. Mushe ma kana kirgawa. Sai ne da kaza ta mutu, ragona ma ya mutu. Mushe da nake da duniya. Ba wancan mushe na hakika ba. Mushe ma ana kirgawa. Yanzu ko kuɗin ka aka ɗauke za ka ce dubu kaza ne, ka san adadin su. Ai wannan shi ne babu da za ka ƙirga. Daga nan ka ƙirga ba mutane za ka gaya wa ba ta inda zai ƙarfafa ma gwiwa ka ɗaga. Ko ka duba ka ga kana magana saukar ka ɗari kaza sai ka ga mai dubu dubbanni. To ina za ka sa kanka? Dan ana kai sauka malam kana ƙoƙari kana kaza. In dai ba iskilanci kake yi ba kake yi. Wani wulaƙanci ka san ka ce min malam raina hankali ne. Ga wa'incan, ga wa'incan, ga wa'incan, yanzu kai wannan suna Allah ya ji ka gaya min haka ban mai dama ba Allah ya ji. Ai dole ne abu na sai dai ka kalli kawai saboda jahilcin mutane a yau. Amma wanda ya ce maka Allah ya maka mana ce Allah ya isa, Allah ya isa, ya saka. Amma jahilai sun yi yawa. Amma ka kwatanta kai kana da ɗari ɗaruruwa suke da su ba su kai 1,000 ba, wani na da dubanni. Mutum ba zai ji kunya ba, kaga kirgin wato kusan salon rashin ƙirga abu da za a ce. In za ka ba da sadaka a ajiyarsa. Oh, ga ma abin da za ka ba 50,000, 5,000, 10,000, dubu kaza, dubu kaza, kan da ya kasa 10,000. Wannan a ƙirga, in kauce a ƙirga. Wanda ya ce kada ƙirga mai yaudari, mai Allah. Yana so ne ya shiga cikin mutanen kirki, shi kuma mutumin banza ne. In aka fito da sunayen bisa aka karɓa ba a kaci. Sai mun san da za a yi. In ana magana musulunci ba a saka ciki. In za a kulla wani abu ba za a saka ciki ba. Amma aka duba ga sunan ka nan ana yake gaskiya mutum nan ba a kaga lokacin da aka yi kuɗi kaza aka kaza ba a neme shi. Kila zai wani abu. Amma wanda aka yi haya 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 ya ce shi saboda Allah ya koyar ya ɗauko mashi kansa, amma ba za mu yi komai da shi na ba. Ya zo ya yi sallah. In ya mutu za mu je mu yi masa sallah. Amma ba mu sa shi cikin harkokin mu yau. Ba na mu ba muna da tare da shi. Amma ba na mu ba. Dole abu ya taso a ga mai kai.
Nan za mu gane Allah ce mai hukunci da zahiri. Mu ba mu san zahiri ba. Allah ne can yake hukunci saboda Allah kai ko ba saboda Allah kai ba. A yanzu dai mu dai a sarari mun ga kai kaza shi muke iya shaida a zuciyarka Allah ya sani. Wannan zai rage mana zaune gari banza. Wanda zaune gari banza. Saboda haka nan wannan ‘yan uwa musulmai a wurin ta'amalu a hamala ko mana kali kullum aka nuna rayuwar mutane da ba su an an kusa. Fa farqun baina man yaqtarifu al-ma'siyah, akwai bambanci mai aikata zunubi baya so. Wa huwa min rabbihi khaif, ba rabbuhu ba rabbihi da shi ne ma da aure khaif mai tsoro a zunubin mushfiqan yanzuru ila dhunubi, yana duba laifinsa ka asali jabali, zunubin da iyayen shi yana kallon zunubinsa kamar ƙaton shi yake dutse ne ya kawo an yafa a kai. Wa baina man yumarisu dhanba, da wanda ke aikata laifi yana kallon gurbin laifinsa, ana man yumarisu dhanba ithra dhanbi, ina zunubi bayan zunubi, wala ya tama'a bai ko ɓacin rai in yi zunubi wajen ku zai zo ya tadda an gama sallah ko a cikin sama dariya yake. Bal yara dhunubahu, yana ganin zunubansa ashbaha bil bal. Mutum ya zo masallaci ta rasu gama sallah, ai na karanta mai ne masallaci ne na zo ina sallah har ce ake ce kun yi sallah mun yi sallah, kun yi jami'i mu ma mun yi jami'i, akwai bambanci. Yana kashi bai yi laifi ba, kamar wani guda ne ya sauka hancin sai tashi shi. Wa haka za yi khalifu nasu, haka mutane ya ta'afa wato suna bambanta fi ahwali hina muqarafatil ma'asi, lokacin da mai sako ke yin sako. Wa farqun, akwai bambanci baina man yaraha kal jibal, mai ganin zunubinsa kamar dutse, marga dutse. Wancan ko yana kallon zunubinsa kamar kuda, zai iya kwararsa da hannu. Wa ta'ammala hadha nas, ka lura da wannan doka ta annabi. Wa sannin nafsaka, ka ƙirga ranka a suwa kake kashi uku ne annabi yake. Haka ake cewa ainihin asbahatil khalifa, yau halittu sun waye gari ana salasati asma. Sinfun balli min adh-dhanbi ta'ib, akwai kashin mutumin da ya tuba daga zunubansa. Wa muwaddinun li nafsihi, ya tsaya ainihin ya nutsu ya tare ransa Allah ya da zambi. La yuridu ruju'a, bai da niyyar komawa ila shay'in min sayyi'ati. Wa hadha huwa al-mubarrir, wannan shine mai da'a. Wa sinfun yudhnibu, akwai ɓangaren da yake ta zunubi, thumma yandam, yayi nadama, yayi laifi, yayi baƙin ciki, yayi laifi, yayi kuka kamar ya mutu. Haka yurja lahu wa yukhafu alaihi, wannan ana masa tsoro, ana sa masa rai zai tuba. Wa sinfun na uku ainihin yudhnibu wa la yandam, ina zunubi ko a jikinsa bai ɗauki ma zunubi ba ke kawai ba. Wala yahzan wa yudhnibu wa la yabki, ko kuka bai akan zunubinsa. Fa hadha al-ka'in, wannan halitta ha'irun ya bauɗe an tariqil janna ila tariqil nar. Mutane uku. Na farko mai zunubi yana tuba daga zunubinsa ya kare kansa, ya tuba daga zunubi na nadama. Wancan ya tuba daga zunubi sai ya koma, ya tuba ya koma, ya yi kuka ya yi kuka, ya tuba ya koma, ya yi kuka ya kuka. Ana sa ran wannan zai bar. Kila kuma ya mutu a cikin haka. Wancan ko kuma a cikin sama zunubinsa kawai ke da kai. Sai ka nemi ranka ka tambaye ka, ka yi wa kanka alƙalanci a ina kake. A na farko ko a na biyu ko a na uku. Allahumma la ta'rifna.